Annamimi ko annamimiya bai shiga aljanna, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya inganta hadisi, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa la yadkhulul jannata qattatun. Yace wanda yake qattat shine alladhi yufsidu bainan nas, wanda yake shiga tsakanin mutane ya dinga yada fasadi. Manzo sallallahu yake cewa wannan ba zai shiga aljanna ba, shine annamimi kenan. Kada ka ɗauki magana ka kai can ko ka kai wani abu ka ɓata tsakanin mutane biyu, kama ga mata da miji ne, kama ga aboki da aboki ne, kama ga ɗan uwa ga ɗan uwa ne. Ka zamana cewa a kulle yaumin idan an ji magananka alkhairi ne, idan an ji shirunka alkhairi ne. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Duk wanda ya kasance ya yi imani da Allah da ranar gobe kiyama, ranar sakamako, ya faɗi alkhairi ko kuma ya yi shiru. In kaga mutane suna abu, kada ka ce komai a kai, domin me? In ba za ka faɗi alkhairi ba, shirunka ya fi maka alkhairi. Allah ka sanya mu cikin bayinka muminai wanda su nesantar da kansu daga riba da annamimanci da duk abin da zai kai mu zuwa ga halaka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.